Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin, 12 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku wanda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa Farfesa Faruk ya gargaɗi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan halin da al'ummar ƙasar ke ciki. Haka zalika ya ƙara kira. Shahararren marubucin ya buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mayar da hankali kan zanga-zangar da 'yan ƙasar ke gudanarwa a sassan faɗin Najeriya. Ya ce idan har bai magance matsalar tsadar rayuwa da ake ciki ba, to mutanen Najeriya za su iya juya masa baya, ganin yadda al'ummar Najeriya ke cikin wani hali. Ya ƙara da cewa yanzu ba kowa ke iya cin abinci sau biyu a gidansa ba a rana. Haka zalika ya buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kawo ɗauki a 'yan Najeriya na gaggawa, ganin yadda al'ummar ƙasar ke halin yunwa, inda ya bayyana cewa jihar Legas ma ta fi sabon jihohin da suke gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa, inda ya buƙaci shugaban ƙasar ya gaggauta magance wannan matsalar. Miyagun 'yan bindiga na farautar gwamnan jihar Katsina domin ganin bayan shi. Bayanan sirri na harkokin tsaro sun bayyana cewa Dikko Radda yana fuskantar barazana ga 'yan bindigan, inda ya ce wannan ba zai hana shi tabbatar da kawo zaman lafiya da kuma tsaro a jihar Katsina ba. Haka zalika ya ƙara da cewa al'ummar jihar Katsina ya kamata kawai su dage da addu'a ne ganin cewa an kawo ƙarshen wannan al'amari da ke faruwa a faɗin Najeriya baki ɗaya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki mataki bayan hare-haren 'yan bindiga kan wasu garuruwan jihar Filato. Tinubu ya amince da kafa wani sansanin soji a jihar. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan hare-haren da ake kaiwa a jihar Filato ɗin wanda ya ƙamari. Wannan mataki zai bayar da damar daƙile hare-haren miyagun cikin gaggawa, inda ya ƙara da cewa nan ba da jimawa ba za a fara yunƙurin kafa sansanin, yayin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa sansanin sojin a jihar Filaton. Matsin rayuwa da ake fama da shi a Najeriya ya jefa magidanta cikin yanayi. A halin da ake ciki, wasu mazaje sun fara tserewa daga gidajensu, sun ɗauki matakin ne don kaucewa ɗaukar nauyin iyalansu. Haka zalika al'umma dama sun bayyana cewa akwai mutanen da suke kwana da yunwa a faɗin ƙasar. Al'umma dai na cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya kawo musu ɗauki da kuma sauƙi, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa, amma ya bayyana wa manema labarai cewa yana ƙoƙarin ganin cewa an sauke kayan abinci a faɗin Najeriya. 'Yan Najeriya dama sun riƙe ta shafin sada zumunta na Twitter da ƙananan kalamai, inda suke bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne silar cin Najeriya a wasan AFCON ɗin. Haka zalika al'ummar Najeriya sun bayyana ra'ayoyinsu, sun ce Tinubu kawai ya jawo aka ci 'yan Najeriya a wasar. Wannan da yana zuwa ne yayin da 'yan Najeriya da dama suka karaɗe shafukan sada zumunta irin su Twitter, Facebook da kuma Instagram da faɗin wannan kalamai. Sai dai masana da dama sun ayyana abin da rashin nasara kawai, inda suka ƙalubanci masu kalaman. Gwamna ya gano 'yan Najeriya na aiki da social media bagatatan, ya ba da shawarar a yi wa 'yan Najeriya iyaka saboda wasu matsaloli da ya bayyana, inda ya ce a yanzu 'yan Najeriya sun ɗauki social media wajen zagin al'umma, tare da bayyana ra'ayinsa na cewa a kafa ƙa'idodi na yin social media a faɗin Najeriya. Haka zalika ya buƙaci gwamnati ta fito da wani tsari na ganin cewa an taƙaita yin amfani da social media barkatai a faɗin Najeriya. Duk da ƙoƙarin da tawagar Super Eagles ta yi na zuwa wasan ƙarshe, ta sha kayi a hannun Ivory Coast. An tashi wasan ne 2-1, inda aka gudanar da wasan jiya Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. Duk da mintuna 7 da alƙalin wasa ya ƙara, 'yan Najeriya sun fara martani kan yadda wasar ta kaya a dandalin sada zumunta. Sai dai masana da dama sun bayyana cewa Najeriya ta yi ƙoƙari ganin yadda ta isa wasan ƙarshe. Dillalan kayan hayaƙi sun taya Falasɗinawa baranta Da Isra'ila, inda suka bayyana cewa wannan abu da suka yi abu ne mai mahimmanci, ganin yadda suka datse yin kasuwanci ɗin tsakaninsu da Isra'ila. Haka zalika mutane da dama sun bayyana cewa hakan kawai shine zai kawo musu matsala tare da samun 'yancin kansu. Kashin Shettima ya bayyana cewa rashin nasarar da aka yi a wasan Super Eagles wannan daga Allah ne. Haka zalika 'yan wasan Najeriya kar su yi sanyi a gwiwarsu, su ƙara jarrabawa nan gaba, insha Allah za su yi ƙara yin dace, ganin yadda za su ƙara ɗauko kofin ba da jimawa ba. Masana dama sun bayyana cewa a Nijar an shiga wani hali, ganin yadda aka lewa bododin Najeriya ɗin da Nijar. Sun roƙi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin ya buɗe iyakokin Najeriya ɗin da Nijar, ganin cewa an fara shigo da wasu kayayyakin abinci. Hakan ya alaƙanta ne da yadda tsadar rayuwa ke gudana a faɗin ƙasar tare da karyewan darajar naira a faɗin Najeriya, yayin da dalar Amurka ke tashin goron zabi a faɗin ƙasar. Haka zalika al'umma sun ce gwamnatin tarayya ya kamata ta fito da wani hanya ganin cewa ta sauƙaƙa wa talakawan ta hanyar karya dalolin Amurka, inda aka bayyana hakan da cewa shine kaɗai zai kawo matsala. Sai dai wani masani ko mai bincike ya bayyana cewa abin da ya kawo tsadar rayuwa da kuma tsadar dala a faɗin Najeriya, bashin da gwamnatin tarayya ne take ci yawa, inda ta bayyana cewa duk ƙasar da ta cika yin bashi dole kuɗin ƙasar ta ya karye barkatai. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya samu shawara kyauta. Ƙungiyar Reka ta buƙaci Yahaya Bello ya kai kansa gaban hukumar EFCC. Idan dai ba ku manta ba, EFCC ta sanya alamar tambaya kan tsohon gwamnan jihar Kogi bisa zarginsa da wawuran naira biliyan 80. Haka zalika sun ce ya ƙoƙari ya bayyana gansa, ganin cewa ya goge wannan shaidar da aka manna masa. Mutuwar zuciya da son kai ta jefa wasu matasa cikin wani hali. An kama su ne sanda suka sace fankan wani masallaci. Matasan dai sun je sun yi gada dare sun sace fankunan masallacin ne, yayin da suke ƙoƙarin fita aka yi tarab da su. An kuma kama wani kuma wanda ya filla hannun ɗan goyin yayin da ya ƙwace masa babur ɗinsa. Haka zalika an kama shi tare da gurfanar da su duka a gaban kotu. Sai dai an bayyana cewa ana buƙatar kotu ta yi hukunci na gaskiya, ganin an hukunta su daidai da laifinsu. Jami'an hukumar Hisba a Kano sun cafke wata mota maƙare da kwalaben giya aƙalla 8,600. Direban motan ya yi yunƙurin tserewa amma aka tarbo shi don yi wa abubuwan baki, inda aka bayyana cewa ya girbi abin da ya shuka. Haka zalika hukumar Hisba ɗin ta ɓarar da giyan tare da faffasa kwalaben, tare kuma da gurfanar da wannan direban babban motar a gaban kotu, inda aka bayyana cewa za a ɗauki mataki nan take gabansa. Idan dai ba ku manta ba, hukumar Hisba ɗin a jihar Kano ta haramta shan giya a sassa daban-daban na faɗin ƙasar. Allah ya yi wa jarumar da ke fitowa a shirin Daɗin Kowa Bintu a shirin Daɗin Kowa rasuwa. Fatima Sa'ida ta kwanta dama bayan ta yi fama da rashin lafiya. Haka zalika al'umma dama a shafukan sada zumunta na tura saƙon gaisuwa tare da ashinin rasuwar nata. Ana zargin 'yan damfara da yin kutse a lambar wayar gwamnan Rivers, inda suka yi kutse tare da sace masa wasu maƙudan kuɗaɗe. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan damfarar sun yi nasarar kutsen ne a ɗaya daga cikin lambobin wayar Otum. Tuni dai jami'an tsaro suka fara bincike don gano wanda ya aikata wannan mummunan aika-aika. Duk mai safarar miyagun ƙwayoyi ga 'yan ta'adda ta cika. Jami'an hukumar NDLEA sun yi carab da dakarun da mutanen da suke safaran ƙwaya ga 'yan bindiga a jihar Borno. Haka zalika sun ce za su gurfanar da su a gaban kotu, ganin cewa an yanke musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. Mahara dai sun kare a jihar Zamfara yayin da suka hallaka manoma da dama. Haka zalika sun kafa musu dokoki tare da cewa dukkan wani wanda yake so ya noma bana sai ya biya haraji. Idan dai ba ku manta ba, a jihar Borno kwanakin baya 'yan bindiga sun ƙara kashe wasu manoma tare da dasa musu ban a hanyar da suke dawowa daga gona. Haka zalika a jihar Zamfara sun ci gaba da kafa musu dokoki kuma tare da biyan diyya, inda nan ma aka ce ba su tsira ba. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya ce sun yi safara da kuma makamai wanda za a yaƙi 'yan ta'addan, kuma yana ƙoƙarin ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda. Ya ce zaɓi biyu ne kawai ya rage musu: ko su ije makaman su miƙa kansu gwamnati, ko kuma su baƙunci lahira, inda ya ce sun shirya ɗamarar yaƙi da ta'addanci a faɗin Najeriya.
Haka zalika shugaban ya ce 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu, nan ba da jimawa ba al'umma za su dara ganin yadda al'amura ke ƙara taɓarɓarewa a faɗin ƙasar. Sai dai masana sun alaƙanta hakan da sirrin faɗuwar darajar naira a faɗin duniya, inda suka ce ko a yanzu sefa ta fi nairar Najeriya daraja.